Kuma kun ga mu a cikin gona. To wannan shine gonakai waɗanda suke da hukumce-hukumce daidai irin wannan lokaci yanda amfaninsu ya fara badawa. Na daga cikin ababe da ya kamata, ladabbai da ya kamata mutane su kiyaye. A duk lokacin da ka zo ka ga gonarka ta fara badawa haka, ta kai irin wannan lokaci, kada ka yi alfahari da ƙoƙarinka da ka ba da, kada ka yi alfahari da kuɗinka da ka sa a ciki, kada ka yi alfahari da danginka da suka taimaka maka. Ka gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma kan wani bawan Allah wanda ya shiga irin wannan yanayi da ya ga garkashi ta ba da ta yi komi sai alfahari. Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya jarrabe shi ta ga hanyar ƙwace mai wani abu. A duk lokacin da ka hayo tudu ka hango gonarka a haka tana ta ƙyalƙyali, sai ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah, da sauran hukumce-hukumce irin na zakka da sadaka da abubuwa dai waɗanda suke nuna bawa ya gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba dubarar ka ba ne ba, ba ƙoƙarin ka ba ne ba, ba komai face ni'ima ce da baiwa ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mana amfanukan mu na gonakai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a ciki.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Lamin lahiya.
Amin.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakallahu khairan malam.